والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baka yan wa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar. Yau muna 2 ga watan 5, watan Jimadal Ula, ba hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama shekara 1447, wanda ya dace da 20 da nawa ne yau? 24 ko? 24? 24 ga watan 10, hijiran miladiya 2025. Ci gaba da karatunmu na littafin Sunan Abi Dawud daga wannan masallaci namu mai albarka, masallaci mai yaci da ke wannan unguwa ta Bolari a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, satin da ya wuce, ina ga satin da ya wuce mun tsaya ne a ƙarshen hadisi na 347, haka ne ko? A cikin babi na 129. Yau za mu tashi a farkon hadisi na 348, wanda kuma yau shine zai zamo darasinmu na 52 a cikin wannan littafi mai albarka insha Allah. Kafin haka akwai tambaya guda ɗaya da za mu amsa, wanda wani daga cikin 'yan uwa masu bibiyanmu ya aiko tun daga jihar Sokoto, a yake cewar karatun da aka yi na fatawa dangane da taimama, halaccin taimama a jikin bango. To na ce baya halatta a yi taimama a jikin bangon da yake an yi masa fenti ko irin wanda ake masa screening kama da POP da sauransu ɗin nan, da abubuwan kala-kala masu na da sunaye daban-daban ko. Na ce amma idan zan katanga ne na laka ko kuma na dutse ko kuma na abin nan jar ƙasa ko kuma katanga ta abin nan kamar block, tunda siminti ne da yashi, na ce duk ya halatta ko da an yi plaster, in dai plaster ne na siminti. Na ce amma da aka yi fenti saman fenti irin wannan mai maiko baya halatta. To sai ce ya yi magana a wajen waɗansu 'yan uwa a can a Sokoto, suka ce ina abin yake a littafi? Ina abin a wani littafi aka faɗi wannan magana? Ya haɗu da ‘yan haka tuƙatihi kenan, wala ta mutum ne illa wa antum muslimuna. To a dangane da wannan akwai maganganu da yawa, amma zan ba da littafi guda ɗaya. Allah cikin Shek Jafar Mahmud Adam ya ce wani lokaci a fage na karatu, idan ka karanta abu a littattafai 10, to ka faɗi ɗaya ko biyu, sai ka ajiye takwas reserve. Yan sace kawo wani hali sai ka ƙara kawo wani. Zan ba da littafi guda ɗaya tak wanda in aka duba za a samu wannan magana a ciki. Akwai Fatawa Tahara was Sala na Muhammad bin Salihul Usaimin rahmatullahi alaihi. Idan aka duba mujalladi na 1, shafi na 240, a cikin wannan littafin an tambayi Ibn al-Usaimin rahmatullahi alaihi dangane da halaccin taimama a jikin bango ko kuma akan katifa, tunda mara lafiya ne tambaya. Ya ce ni ne ban da lafiya, ya halatta ne taimama a jikin bango ko kuma akan katifa da nake kwanci? A cikin amsan da ya bayar shine magana akan bangon da ke mai fenti. Ya ce dan fenti chemical ne, shi ba ƙasa ba ne ba, baya cikin fatayammamu sa'idan tayyiba da Qur'ani ya magana. Kowa san fenti wannan akwai chemical a jikin shi, a suka nanzir su wane ne duka.
Yace to akan wannan shine ba a taimama a jikin bango wanda yake an masa fenti mai maiko ko a jikin sikirini da ire su ne magana akan wannan abu. Bayan Usaimin ya yi wannan fatawa, zan ƙara masa misali guda ɗaya. An tambayi fatawa lajnatul da'ima, allajnatul da'ima, an tambaye su game da wannan matsalar. Daga cikin waɗanda suka amsa fatawar akwai Sheikh bin Baz rahmatullahi alai, akwai Bakar Abu Zaid shi ma rahmatullahi alai, sannan akwai Abdullah Jibrin rahmatullahi alai, wanda duk sun koma ga Allah. Sannan akwai Al'afifi shi ma rahmatullahi alai. Wanda yake raye a ciki shine Salihul Fauzan, Fauzan al-Fauzani, sabon mufti na Saudiya ne yanzu kenan, wanda aka naɗa shi kwana 3 da ya wuce. To suna cikin waɗanda suka sawa fatawan hannu. Dan aka yi zama majalisar malamai ne suna da yawa, za a yi munakasha ta wata matsalar, sai a yi kwanaki ana debate a kai, sai an ɗauki matsaya. In aka fidda fatawan za a ce ga waɗanda suka sa fatawan hannu. To waɗannan malaman duka sun yi fatawa akan wannan da sa hannunsu akan rashin halaccin yin taimama a jikin ainihin bango ko katanga wanda yake yana da ainihin fenti. Halaccin kuma yin taimama a jikin bango din, mun karanta hadisi ai ko akwai cikin Sunan na Abu Dawud, a mun karanta akwai kuma cikin Sahih Bukhari cewa annabi ya taimama da jikin ainihin katanga, aljidar. Menene aljidar da Hausa? Katanga shine bango ko? Yawwa, haka yake tun lokacin jahiliya. Aljidaru shine aljidar, shine katanga. Majnun Laila, ara makasan Majnun Laila ko? Shine Qais bin Mulawwah. A tarihi ba a yi dan soyayya kamar shi ba. Shi ya yi shahada ne ma akan soyayya. In ana shahadan soyayya to akan wannan ne. Duk wasu da aka yi rubutu a kansa akan soyayya to suna bayan Majnun Laila. Majnun Laila ma sunan shi, mahaukacin Laila. Ice Laila din yar uwarsa ce, cousin sister shi, ya ganta yana son ta. Iyayenta suka ce ba za su bashi ba. Yayi suka ce ina, ba za su bashi ba. Auren dangi shikenan, ce shi ya haƙura da aure, in dai bai samu Laila ba to babu shi ba aure. Kuma ya bar cikin mutane ya koma jeji yana rayuwa a cikin duwatsu da sahara. Yau a ce an gan shi a Hijaz, gobe a ce an gan shi a Sham, wata ran a ce an gan shi a Najid. Haka yake ta yawon shi, kuma yana baitoci a kanta, yana tarera baiti a kan Laila har yin shahada a jeji, tsabar soyayya. To yayi amfani da kalmar jidar a lokacin da yake mata wani waƙa, ya ce amarru ala diyari diyari Laila, ya ce uqabbilu zal jidari wa zal jidari wa ma hubbu diyara shagafna qalbi walakin hubbu man sakana diyara. To kaga aljidar, ya ce amarru ala diyari diyari Laila uqabbilu zal jidara wa zal jidara wa ma hubbu diyari shaghafna qalbi walakin hubbu man sakana diyara. Yace wa ya wuce ta gidan Laila sai ke wa katangan gidan kis. Sai ce ba wafa katangan yake so ba, wanda ya zauna a cikin gidan yake so. Yasa katangan kanshi ya cancanta a mishi kis. Wannan lacca ce mai zaman kanta akan Qais bin Mulawwah. Wata ran za a shirya daura akan Majnun Laila. Ko wala Yusuf. Za mu tashi akan hadisi insha Allah. Wannan da shi na amsa wancan tambayan. Wallahu ta'ala ala wa alam, wa billahi tawfiq wa alaihi tukulan, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Qala al muallif rahimahullahu ta'ala قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن بشر قال حدثنا زكريا، شين زكريا بن أبي زائدة، زكريا بن أبي زائدة شي ما سكاني، أصحاب كتب الستة دسم في حديث شي. قال حدثنا مصعب بن شيبة، مصعب بن شيبة wannan da'ifi ne, layyin hadis haka suke kiran shi, amma ba raunin nashi ba mai tsanani ba ne ba.
Ke sa Imamu Muslim ya fidda hadisin shi. An gane ko? Dan rauni kala kala ne, akwai muttaham bil kazib, wannan ba a karɓan hadisin shi. Akwai wanda yake kuma a irin su wanda ake tuhumar shi da alfisku, mun karanta a daura da ko yau, wato shi baya cikin wannan abubuwa guda biyar da in ka shiga cikin su ba a karɓan hadisin ka. To shi ba irin wannan ba ne ba. Ke sa Bukhari bai fitar hadisin shi ba, amma Muslim ya fitar da sauran malamai al'arba'a guda hudun nan, ashabu sunan. An Talq ibn Habib al-Anazi an Abdullah ibn Zubair an Aisha radhiyallahu anha. Abdullah ibn Zubair, Allah ƙara masa yadda, ya karɓo daga ainihin Aisha, Allah ƙara mata yadda, annaha haddathathu, cewa lallai ita Aisha ta bashi labari, ta mishi haddasana, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana, cewa tabbas annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallama yaghsilu min arba'in, yaghtasilu min arba'in, yaghtasilu min arba'in, yana wanka saboda ababe guda huɗu, ko yana wanka dangane da ababe guda huɗu. Min aljanabati, na farko yana wanka na janaba. Kaga wannan shi muttafaqun alaihi ne, babu saɓani, ijma'i ne, wankan janaba wajibi ne. Wa yawmal jumu'ati, yana kuma wankan ranar juma'a. Wa min alhijamati, yana kuma wanka na alhijama, shine ƙaho, in aka masa ƙaho yana wanka. Wa min ghuslil mayyiti, sannan kuma wankan gawa, yana umurtan da ayi wa gawa wanka kenan. To waɗannan ababe guda huɗu da aka kawo, na farko da hadisi ne da'if. Kun fahimci wannan abin da kyau? Hadisi ne da'if sanadan wa matanan. Sanadin akwai rauni saboda Mus'ab bin Shaiba sun ce da'ifi ne. Abu na biyu kuma matanin hadisin shi ma akwai abin tambaya a ciki. Wankan janaba shine na ya gatasilu min arba'in, aljanabatu kaga babu saɓani akai, aljumu'a babu saɓani akai, sai dai sabanin wajibi ne ko sunna mustahabbiya. Wa min alhijamati, wanka in aka mishi ƙaho. Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alaihi ya ce babu wani hadisi da ya inganta ko guda ɗaya akan cewa in aka yi mutum ƙaho yayi wanka. Yace hadisi Musnad daga annabi babu. Haka kuma Ibn al-Madini, babban malamin Imam al-Bukhari kenan, shi ma ya ce babu hadisi tabbatacce dangane da wannan matsala. Duk wani hadisin da ya ce wa in an ma ƙaho kai wanka bai inganta zuwa ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sannan Imam al-Bukhari an tambaye shi dangane da wannan hadisin, yake cewa hadisin na Aisha dangane da wannan sanadi da aka da waɗannan kalmomi, sai ce laisa bi zaka, ba haka hadisin yake ba. Saboda akwai kalman da bata inganta ba daga annabi sallallahu alaihi wasallam, shine musamman maganar wankan in aka yi mutum ƙaho, sai al-ghusl mayyit, wankan gawa. To waɗannan ababe guda huɗu, wankan janaba ijma'i ne, wajibi ne. Wankan juma'a fa mun karanta saɓani akai ko? Jamhuru sun tafi akan musahabi ne. Sai wankan gawa, shi kuma wajibi ne ko kuma sunna ne? Mustahab, sunna ce mustahabbiya ko sunna ce muakkada? Sunna mustahabbiya bata kai muakkada ba. Anya. Gwanda da a ce sunna muakkada ko? Yawwa, ya dai dan fi. Gwanda a ta dan tsallake, muna maganar sunna mustahabbi da sunna muakkad a babin fiqhu. A wajen malaman hadisi duk ɗaya ne. An gane bambanci abu? A wajen malaman fiqhu su ne suke rarraba wannan abu, amma a wajen malaman hadisi sunna kawai sunna ce. Dangane da ƙaho kuma wannan dama mun ce bai inganta ba ko? قال حدثنا محمد بن خالد الدمشقي, shine mutumin Damascus kenan.
Shine ma'ana addimashqiyu. Ya kuma da kace addimishqiyu mimin kamata kasara, duka ana kira. An gane shi wannan Mahmud bin Khalid, Abu Dawud da Ibn Majah da An-Nasa'i duk sun fidda hadisin shi, kuma suka ne. Qala akhbarna Marwan bin Muhammad, shi ma suka ne. Malamai biyar in banda Bukhari duk sun fidda hadisin shi. Marwan bin Muhammad ya ce qala haddathana Ali ibn Hawshabin. Ali ibn Hawshabin shi kuma la ba'sa bihi, shine matsayin shi a wurin malaman hadisi, la ba'sa bihi maqbul kenan. Yawa qala ya ce sa'altu makhulan, na tambayi Makhul. Makhul yana daga cikin manyan malaman tabi'ai. An hadha alqawli, dangane da wannan faɗin gassala wa gasala, mun karanta shi a baya. Me ma'anan gassala? Wanke me? Wanke kai. Wa gasala wanke jiki. To sai aka tambayi Makhul an hadha alqawli, dangane da ma'anan wannan magana, menene ma'anan gassala wa gatasala? Fa qala, sai ce gassala ra'sahu, ma'ana gassala shine ya wanke kanshi, wa gatasala ai wa gassala jasadahu, ya wanke sauran jikin shi. Wannan suna ce masa sahihun maqtu'un, sanadin ya inganta amma ya tsaya ne kan tabi'i. Mun karanta a Baiquniya ai, me matsayin abin da aka jingina wa tabi'i? Huwal maqtu' wa ma udifa lin nabiy al marfu wa ma li tabi'in huwa al maqtu'. Hadisin da ya inganta kai tsaye zuwa ga annabi shine al marfu. Hadisin da kuma ya tsaya kan sahabi al mawquf, wanda ya tsaya kan tabi'i ya zama qatu. To wannan maganar sanadin ya inganta zuwa ga shi Makhul, yasa ya zama sahihun maqtu'un. Qala na'am. Mursal shine tabi'i ya ce annabi ya ce, tabi'i ya cire sahabi, tunda tsakanin tabi'i da annabi akwai sahabi. To idan tabi'i ya ce qala rasulullahi, hadisi ya zama mursal kenan. Wa mursalun minhu sahabi saqat wa qul garibu ma rawa rawi faqat. قال حدثنا محمد بن الوليد الدمشقي قال حدثنا أبو مسهر. أبو مسهر شنو واي؟ شنو عبد الأعلى بن مسهر. عبد الأعلى بن مسهر عن سعيد بن عبد العزيز في غسل وغتسل. سعيد بن عبد العزيز ya ce dangane da ma'anan gassala wa gatasala, qala ya ce qala sa'idun, Sa'idu ya ce, dan Musayyib kenan ko, gassala ra'sahu wa gassala jasadahu, irin maganar Makhul kenan. Shi ma zama sahihun maqtu'un, dan Sa'idu yana cikin tabi'ai, yana cikin kuma manyan malaman Imam Malik. Sa'idu dan Musayyib yana kuma cikin manyan malaman Madina guda bakwai, wanda idan suka yi ijma'i ana kafa hujja da maganarsu, sai a ce wannan ijma'i ne na fuqaha'ul Madina su bakwai. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب القعنبي عن مالك بن أنس، دغ مالك بن أنس. Irin su Imamu na Malik, wanda fa shi in zai karanta hadisi sai an kunna turaren wuta a wurin, kuma shi ma sai ya sa turare, saboda me? Bai kamata magana annabi na fita babu ƙarshe a wurin ba. Mu muna yi ma sai ya ɗauke wuta, ina ruwansu da magana annabinka. To yanzu dan Allah idan mutum yana da hankali irin su Imamu Malik, wanda a cikin garin Madina Imamu Malik baya hawa dabba, ya hau raƙumi ko doki ba a cikin Madina ba, ya zai hau kan doki yana tafiya annabi na kwance a ƙasa? Mai girman manzon Allah ba kenan sallallahu alaihi wasallam. Yadda suke ganin girman annabin ya wuce inda mutum yake tsammani. To duk hadisan nan da ake magana fa sun bi ta gaban Maliku sun wuce. Kun gane magana? Sun bi ta gaban su sun wuce kuma sun sha. Sai a samu wani tsinan ne ce hadisan ƙarya ne, wai ya gano yanzu. Duk su Malik ba su gano ba. Kuma duk wani ɗan ɗariƙan duniya kaf ya yarda da Imam Malik. Shehu Ahmadu Tijjani har ya mutu mazhaban Malikiya yake. Sheikh Ibrahim Inyas har ya bar duniya mazhaban Malikiya yake. A fiqhu kenan.
Fil ibadat, ba fil aqida ba. Dukkan su, Sheikh Ahmad Tijjani bai ce hadisan ƙarya ba ne ba. Inyasi bai ce Bukhari na ƙarya ba ne ba. Sheikh Abdulkadir Jilani bai ce hadisan ƙarya ba ne ba, sai yau a Kano ko a Katsina. Ban gane ko kun gane ba. Su kansu waliyan naka sun yadda hadisan gaskiya ne. Kun gane ko? Su Sheikh Man Nasir Kabara har ya koma ga Allah ya karantar da Bukhari ba ɗaya ba ba biyu ba, bai ce akwai hadisan ƙarya cikin Bukhari ba. Su Sheikh Ibrahim Saleh Al-Husaini suna karantar da Bukhari nan ba su taɓa cewa sun gano hadisan ƙarya ba, kawai sai wani jahili ito akwai hadisan ƙarya. Kun gane ma'anar magana? Waɗannan su ne jigajigan da ya kamata mun yadda sun yi karatu su ce sun gano akwai hadisan ƙarya. To su sun yadda hadisan gaskiya ne. ‘Yan ɗariƙa ne ko masu ilimi, balle ka ce ilimin su ne bai kai su gano ba, dan ka fi su ilimi. Allah sa kun fahimci abu. To idan har waɗannan bayin Allah su Shehu Ɗan Fodiyo, su Muhammad Bello, su Abdullahi Gwandu, duk sun karanta hadisan nan sun yadda hadisan gaskiya ne, ya za a ci haka kawai wani ba gidaje a yau ya zai cewa ya gano Bukhari akwai hadisan ƙarya kuma a saurare shi? Wato suna amfani ne da jahilcin mutane, da shi suke ribatan mutane. Sai ce maka ai gashi nan an ce kaza, can an ce kaza, can an ce kaza, to wanne ne magana annabi? Sai jahilci, eh haka ne fa, shikenan daga nan ya sa ma shakku. To idan ka ɗauki wannan saɓanin ruwayan, Ƙur'ani za ka fara karaitawa. Ƙur'ani nan za ka fara cewa Ƙur'ani nan ba gaskiya ba ne ba. Duk wanda ya haddace Ƙur'ani ya san mutashabihat na Ƙur'ani masu wahalarwa a wurin hadda. Kissan Annabi Ibrahim, kaga nan an ce kaza, can an ce kaza, can an ce kaza. Kissan Annabi Musa haka. To wanne ne na gaskiya? Duka gaskiya ne. Haka hadisai ma suke. Alqira'at, idan Awwal yana warshi yanzu sai ga ba irin shi Malam Bakar yake ba. In wani zai na kalu ya kaji shi ma nashi daban. To wanne ne na gaskiya a ciki? Duka gaskiya ne. Ko ba haka ba? Allah ya sa mu dace. An Sumayyi, daga Sumayyi. Shi wannan Sumayyi shine Maula Abubakar bin Abdurrahman, kuma suka ne kutubu sita duk sun fidda hadisin shi. An Abi Salihin As-Samman, shine Zakwan sunan shi, Zakwan As-Samman ko Abu Salihu As-Samman. An Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, ya ce manzo Allah ya ce, man igtasala yawmal jumu'ati, duk wanda ya wanka ranar juma'a, guslal janabati. Ya za ku fassara wannan abu? Na? To me yasa ya zamo irin yadda ake wankan janaba? A larabcin me hujjan cewa haka ne? A ba kaifiya ba ɗaya ba ne ba. Ita wankan janaba wanka ce, wanka ne na tsarki. Shi kuma wankan juma'a wanka ne na tsafta. Hukuncin su ma ba ɗaya ba ne ba. Lokacin da kake wankan juma'a ba za ka je yanzu wankan tsarki kake ba, a wankan tsafta kake dan ranar juma'a da sallar juma'a. Shi kuma wankan janaba wani wanka ne da in baka yi shi ba babu sallah. Yanzu ba maganin kaifi ake ba, hukuncin su ma daban-daban ne. Kawai idan ka san nahawu ne zaka gane da aka tambaye ka da sai ka ce ba wannan amsa zaka kawo ba. Sai suka ce idan ka kalli lafazin an ce man tasala yawmal jumu'ati, duk wanda ya wanka ranar juma'a, ta ce gusla, guslal janabati. Suka ce me yasa lamun ne aka mata fataha? Sai suka ce dalili na yin fataha din saboda gusla din na'atun ne li masdarin mahzufin, siffa ne na wani masdar da aka shafe. To idan ka kaddara shi sai ma'anan ya fito, sai ka ce manik tasala yawmal jumu'ati guslan ka guslil jarabati, duk wanda ya wanka ranar juma'a wanka irin wankan janaba. To a nan ne maganar ka za ta fito, ka gane ko? To a nan sai malamai suka ce Suka yi magana guda biyu. Me yasa aka kamanta shi da wankan janaba? Suka ce saboda kaifiya ne, suka ce ba saboda kaifiya ba ne ba. Maganar farko kenan. Suka ce a yana daga cikin abin da ake so, sun kafa hujja da wannan hadisin. Sunna ne ranar Juma'a kai wankan janaba kafin ka je masallaci. Kun fahimci turanci? Na? Ya ce masu mata a dama mana. Sai suka ce da masu mata wannan hadisin ke magana, wanda bai da mata kuma ya wankan shi. Wannan maganar farko kenan. Magana na biyu, malaman suka ce a'a, abin da ake nufi kawai kaifiya, yayi wankan Juma'a irin da yanda ake wankan janaba, kaman yanda ya ɗauki wankan janaba dole sai yayi, haka ya ɗauki wankan Juma'a ma dole sai yayi, ko da ba kaifiyan ba iri ɗaya ba ne ba. Domin zaka zo wankan Juma'a ya halatta kai amfani da soso da sabulu da komai. Kaga daga nan zaka san kaifiyan ba ɗaya ba ne ba, dan shi wanka ne kawai na tsafta. Cewar wankan Juma'a ba za a sa soso da sabulu ba tatsuniya ne, ba wankan tsarki ba ne ba, wankan tsafta ne. Da wankan Juma'a, da wankan Idi, da wankan shiga Makka, da wankan sallar roƙon, duka waɗannan ba wankan tsarki ba ne ba su. Ga mace ko namiji za a yi wanka ne na tsafta, a sa soso da sabulu da komai. Ina fata an gane wannan abin da kyau. To ƙarƙashin wannan sai suka ce kawai ka guslil janabati din da ake nufi irin yadda ake wankan janaba, lalle sai an yi haka, ɗauki wankan Juma'a ma lalle cewa sai an yi. In kuma yana ce kaifiyan ma babu laifi, amma ba dan cewa lalle sai an yi haka ba. Sun maraha, sannan ya tafi masallaci. Kalmar raha shine zahaba. To a nan sai malamai suke saɓani a game da raha. Imamu Malik ya ce kalmar arrawahu da Larabci ba ta faruwa sai bayan zawali, bayan azzawal, tafiya da rana. Wal Sulaiman riha guduha shahrun wa rawahuha shahr wasan na nafa anil qitr. Sai suka ce ai guduha, al gudu shine tafiya da safe, arrawahu tafiya da rana bayan zawal. To sai Imamu Malik ya ce ana nufin sun maraha ai ba'da zawali kenan. Malamai suka ce a ba bayan zawali ake nufi ba, kawai sun maraha sun mazahaba mubakkiran, ya tafi masallaci da wuri. Ƙarshen hadisin kuma zai nuna wannan maganan ya fi ƙarfin dalili. Annabi ya faɗa abu guda biyu. Na farko, duk wanda ya wanka ranar Juma'a ka gusul janabati. Na biyu, sun maraha, sannan ya tafi masallaci da wuri, faka annama qarraba badanatan, zai samu lada kaman wanda ya kusanci Allah da raƙumi. Qarraba at-taqarrub kenan, aikin lada na yanka shine at-taqarrub, ka yanka abu dan neman lada a wurin Allah, ba dan shirka ba, ba dan tsafi ba. To wanda ya tafi masallaci da wuri tun a sa'an farko zai samu lada kamar wanda ya yanka raƙumi. Wa man raha fi sa'ati as-saniya, wanda ya tafi kuma a sa'a ta biyu bayan wancan kenan, fa ka'annama qarraba baqaratan, zai samu lada kamar wanda ya yanka raƙumi, ai sa ya sadaka da nama. Wannan kalmar baqaratan ba ana nufin sa mace ba, mace da namiji duka baƙar ne. An gane ko? Domin kalmar albaqaru da albaqaratu me bambancin su? Suka ce albaqaratu ana ƙara ta'un ne don a nuna maka ɗaya ake nufi, mace ko namiji, ba ta'un ta'anisi bace ba, ana nufin kawai sa ko saniya. Albaqaru kuma ismul jinsi ne, shi ba wa jam'i ba ne ba, kawai jinsin shanu. Kamar ka ce awaki sunan jinsi ne, haka in ka ce tumaki kaga sunan jinsi ne, haka in ka ce mutane kaga sunan jinsi ne. To haka albaqaru ismul jinsi ne, sunan dangi ne kawai, dangin shanu. To kamar wanda ya yanka sa ne babba ya sadaka da shi. Wa man raha fi sa'ati salisa, wanda kuma ya tafi a sa'a ta uku ya biyo bayan wannan kenan, fa ka annama qarraba kabshan, zai samu lada kamar wanda ya yanka babban rago ya sadaka da shi. Aqrana, mai manya manyan ƙaho. Suka ce annabi ya kawo kalmar aqran dan nuna girman ragon.
Dan girman rago shi ke nuna girman ƙahon da yake da shi. Shine kabshan aqrana, rago wanda yake mai babban ƙaho. Idan Balarabe ce maka kabshan aqran, ina nufin irin ragon nan mai tsadan tsiya. Wa man raha fi sa'atin rabi'ati, wanda ya tafi kuma a sa'a ta huɗu bayan wannan kenan, fa ka'annama qarraba dajajatan, zai samu lada kamar wanda ya yanka kaza ya sadaka da ita. Wa man raha fi sa'atil khamisa, shine na ƙarshe, wanda ya tafi kuma a sa'a ta biyar, fa ka'annama qarraba baydatan, zai samu lada kamar wanda ya ba da sadakan koyi ƙwaya ɗaya. Kwai, kwan kaza, kwai ƙwaya ɗaya, ke sa aka kawo tawon baydatan, kwai. Fa idza kharaja al-imam, idan Imam ya fito ya hau minbari ya yi sallama da mutane, za a fara kiran sallah. Hadaratil mala'ikatu, mala'iku da suke waje gaba ɗaya za su ajiye aikin su, su zo su halarto su zazzauna, yastami'una dhikra, suna sauraron huɗu ba. An gama, duk wanda ya zo daga nan kan. Wa alaikum salam rahmatullah. Na'am, ina zuwa. To a nan yastami'una dhikra, dhikr shine al-khutbatu. Malamai suka ce to me ake nufi da waɗannan sa'a ɗin? Sai suka ce tunda annabi ya amfani da kalmar sa'a kuma ya faɗa babe guda biyar, da wanda zai samu raƙumi, da wanda zai samu ladan shanu, da rago, da kaza, da ƙwai. Suka ce sai a ɗauki awa 5 kafin sallar juma'a kenan. Idan ana fara huɗu ba ƙarfe 12:30, sai ka zo 7:30. Kaga mu 12:30 muke fara huɗu ba ko? Yawwa. To sai malamai suka ce to 7:30 a masallacin ma ba buɗe ba. In ka zo ga aka ba zai bari ka shiga ba. To ya za a yi? Ban gane ko kun gane ba. Dan masallatan yanzu kulle su ake. Saboda tsaro. In ba ka ba sai ku zo duk fankokin nan babu su. Haka ne ko ba ka ba? Ba wai tsaro ne za a kawo hari ba, za a sace kayan masallaci ne. Da lasfika wani kafin ma zai ɗauki. To akwai masallacin da tagogin masallaci aka zo aka babballa aka tafi da su. Bayan an kukuce fanka suka dawo washe gari suka babballa taga. Ana cikin jimami an kukunce fankoki, sai gashi kuma an zo an babballa tagogin masallaci. Kuma wanda zai wannan fa musulmi ne, Kirista ba zai taɓa wannan abun ba. Mu gaya kanmu gaskiya. Kirista bai da ƙarfin halin da zai zo masallaci ya sata. To kaji, akwai wani masallacin da ma suka zo suka kasa kaiwa ga fankan, suka duba babu wani kujera da za saka, ƙur'anai suka ebo suka jejjera, aka hau kai, wallahi aka kunci. Wallahi wannan ya tabbata wannan abu. Da ƙur'anai suka yi abin nan suka hau. To shi kuma wannan na ƙofar gidan shi da suka zo makara suka ɗauka, suka ajiye makara suka, ba dai da shi ake zuwa kabari ba. To wani irin lalacewa ne dan Allah. Al'ummar mu ta yi lalacewa da ya wuce duk inda kake tsammani. Wanda zai taka makara ya sata, ka wanda ya cika ɗan duniya. Ba za dai mu tsine mishi ba, amma ya cika ɗan duniya wannan. Za ka makara fa tsoron shi ake, naturally tsoron makara ake. To shi makaran ya taka ma ya sata ma a masallaci kuma. To ya za a yi ma Allah ya abin nan ɗin? Wato mun ɗauki rayuwar nan ne kaman kawai Allah ya ce wa ma hadhihi alhayatid dunya illa lahawun wa la'ibun, ya ce wa inna daral akhirata lahiyal hayawan law kanu ya'lamuna. Yace wannan rayuwar duniyar ba wani abu ba ne face shirme, hayaniya, wasanni, lahawun ne wa la'ibun da wargi. Sai ce wa inna daral akhirata lahiyal hayawan, tabbas gidan lahira ita ce alhayatul kamila, Cikakken rayuwa. Sai malamai suka ce duk wanda ya bi Allah a nan duniya to ba rayuwa yake ba, zai yi rayuwa ne bayan ya mutu. Shine ma'anan aya. Duk wanda ya bi Allah a duniya to ba rayuwa yake ba, wahala yake sha. Duk daɗin da yake ji ba rayuwa yake ba. Allah ce wa inna daral akhirata lahiyal hayawan. Sai ce kash law kanu ya'lamu, ina ma da a ce sosai. To sai suka ce duk wanda ko bai bi Allah ba to da ya mutu rayuwar shi ta kare. Da yana mutuwa shikenan rayuwar dama iyana ne. Allah ya sauwaƙe. To ƙarƙashin wannan kawai malamai suka ce ka zo masallaci da wuri shikenan. Dan awoyin da malamai suka faɗa, awa 5 kafin sallan juma'a, sai ka zo a cikin awon farko daga 7:30 zuwa 8:30, shine za ka samu ladan raƙumi. Daga 8:30 zuwa 9:30 ladan sa. Daga 9:30 zuwa 10:30, haka ne ko, shine na rago. Daga 10:30 zuwa 11:30 shine na kaza. Daga 11:30 zuwa 12:30 kafin a fara huɗu ba shine na kwai. Ai kowa ma kwai yake samu inda kowa mai kwai ne kawai, kwayaye kawai mala'iku suke rubuta mana. Amma wani kwakwan ba zai samu ba. Dama da liman ya hau minbari, assalamu alaikum, shikenan shikenan an gama. To ya za a yi? So ga hankali suna samun rago da su kwamanda na shiga, amma galibi kan sai a hankali. To ƙarƙashin wannan sai malami suka ce to liman fa, tun da shi a ƙarshen lokaci shi ne last person da zai shigo. A mun yi magana da a kai ranar mun rushe hujjarsu kuma. Malam ɗan gungu shi ya fara kawo wannan magana. To sai malami suka ce a ƙa'ida a musulunci shugaba ana ba shi wani riga na musamman, domin duk waɗanda suka taru shi suke jira, kuma shi bai kamata ya zo ba su taru ba. In kwance na abin da kyau, to cikin wannan falalan shi Allah zai ba shi wannan ladan. Shi yasa kaman dangane da a ce wannan yana ƙiyamun laili, yana sallan dare, wannan kuma shugaba ne bai yi bacci ba, yana ta warware matsalolin al'umma, zai mafi ka samun ladan. Kana sallah shi yana zaune akan tebur yana rubutu ko yana amsa waya, ayi can ayi can ayi kaza a bar kaza, sai ya fi ka samun lada saboda shugabanci. Ke sa inda shugabanni sun san mas'uliyya, responsibility na shugabanci da ladan da ke ciki da falala, da ba su yi wasa da shi ba. Da kuma aka san wannan ko bala'i ne, amma yanzu akan neman wannan bala'i sai a kashe mutum, a yi tsafi, a yi komai, a yi ba abin da ba za a yi. Allah ya sauwaƙe. Babun fi ruksati fi tarkil ghusl yawm al-jumu'a, babun da ke magana akan an yi rangwame dangane da barin wankan juma'a, bi ma'ana cewa ba wajibi ba ne ba. Fi ruksati fi tarkil ghusli yawm al-jumu'ati. قال حدثنا مسدد بن مسرهد قال حدثنا حماد بن زيد. Akwai Hammad ibn Salama ko akwai Hammad ibn Zaid. Wannan Hammadu dan Zaid awsaqu min Hammad ibn Salama, yana gaba da shi a ƙarfin hadda da kasancewa suka, wannan yana gaba. An Yahaya bin Sa'id al-Ansari kenan, yana cikin ƙananan tabi'ai. Ana Amrata binti Abdurrahman al-Ansariya, sahabiya ce wannan. An Aisha ta radiyallahu anha, tana yawan ruwaya daga Nana Aisha. Qalat tace kanan nasu, Nana Aisha tace mutane sun kasance muhana anfusihim, muhana bil fataha saboda shine khabaru kana mansubun biha, wa huwa mudaf, anfusihim mudaf ilayhi. Muhana anfusihim sun kasance su suke wa kansu hidima. Almuhanu jam'i ne na almahin, almahinu shine alkhadim, Mai hidima. To mutane sun kasance muhana, tana nufin sahabbai, shine ma'anar mutane a nan fa. Idan sahabbai suka ce kanan nasu, suna nufin su, su ne annasu ɗin. Kanan nasu, sahabbai sun kasance muhana anfusihim, ba su da masu musu aiki, su suke kansu kowane irin ayyuka. Fayruhuna ila jumu'ati, daga wurin aikin sai su taho masallacin juma'a, bi hay'atihim, a irin yanayin da suke ciki. In daga gona ne kawai mutum ya taho gona, in daga kasuwa ne mutum ya taho kasuwa, in daga wurin faskare ne, in daga wurin dako ne, in daga wurin duk wani aikin kwadago, bi hay'atihim, kawai sai su taho masallaci a haka. Faqila lahum, sai aka ce da su, law tasaltum, ina ma da kun yi wanka. Faqila lahum, wa ya ce da su? Annabi kenan. Sai annabi ya ce da su, law tasaltum, ina ma da kuna wanka kafin ku tafi masallacin nan. To wannan hadisin ya dace da babin da muka fassara, dan an ce babun firruksati fi tarkil ghusl yawmal jumu'ati, babin da ke magana akan rangwame dangane da barin wanka ranar juma'a. Me alakan wannan hadisin da babin?
Babu laifi, laifi ba, amma da sun yi wankan da ya fi.
Da ya fi. Yauwa, kaga sun taho a hakan, amma sai aka ce lau ta sal, ina ma da ƙwace ku koma ku yi wanka. Kaga akwai bambanci, ina ma dai da kun yi wanka. To kaga ashe ba wajibi ba ne kenan. To ga kuma hadisin gaba, shi zai fito da abun karara. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا عبد العزيز يعني ابن محمد عن عمرو بن أبي عمرو عن عكرمة، دقا عمرو دان أبو عمرو دقا عكرمة. Shi wannan Amr bin Abi Amr, malamai sun kai sun kawo dangane da ruwayan shi daga Ikrima. Na farko dai sika ne a karan kanshi. Malamai na hadisi, ashabu sunan al-arba'a da Imamu Ahmad ibn Hanbal duk sun fidda hadisi shi da Imam Muslim. Ina kokonto ko Bukhari ya fitar ko bai fitar ba, amma dai suka ne. Amma ruwayan shi daga Ikrima, malamai suna da saɓani akai. Akan wannan wasu suka ce hadisin bai inganta ba, amma hadisi ne hasan. Anna unasan min ahlil Iraqi, Ikrima ya ba da labari ya ce, Ikrima yana cikin manyan ɗaliban Abdullahi dan Abbas. Ce Ikrima, ba Ikrima sahabi ba, ɗan Abu Jahali. Anna unasan min ahlil Iraqi, ya ce tabbas waɗansu mutane daga ainihin mutanen Iraki ja'u, sun zo wurin Abdullahi dan Abbas. Faƙalu, suka ce, yabna Abbasin, ya kai Abdullahi dan Abbas, a tara gusla yawmal jumu'ati wajiban? Shin kana ganin wanka ranar juma'a wajibi ne? An tambayi habarul umma Abdullahi dan Abbas, shi taken da ake masa malamin wannan al'umma, wai al'umma Annabi Muhammadu shine malaminta, Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu. Kala, sai ce, la, a ba wajibi ba ne ba, walakinahu aqhar, sai dai yin wankan ya fi zama cika a wurin tsarki da tsafta, wa khairun, kuma shafi alkhairi, ana samun lada mai yawa, liman ihtasala, ga wanda ya wanka. Kaga amsa guda uku ya bayar. Aka ce a tara gusla yawmal jumu'ati wajiban, kana ganin wanka ranar juma'a wajibi ne? Kala ya ce la, ba wajibi ba ne ba, walakinahu aqharu, amma dai shi fi cika a wurin tsarki da tsafta, ya kamata a yi. Wa khairun liman iktasala, kuma akwai alkhairi ga wanda ya wankan, dan me? Ya dace da sunna. A tsaftar sunna kaga akwai lada da yawa. Wa man lam yaktasil, duk wanda bai wanka ba kuma, falaysa alaihi biwajibin, bai saba wa Allah ba, dan ba wajibi ba ne wankan akan shi. Wa sa'ukhbirukum, ya ce zan ba ku labari, kaifa bad'ul ghusli, yaya ma wankan ya fara a tarihin musulunci. A farkon lamari babu shi, yaya aka samu maganar wanka ran juma'a har aka zo ana saɓanin wajibi ne ko ba wajibi ba, menene ya faru? Ku saurara, zan ba ku labari. Yace kanan nasu, Mutane sun kasance a lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai kenan, majhudin, ita suna shan wahala, ana cikin talauci. Sai da Abu Hurairah ya ce fa sahabbai ba su fara cin abinci sau biyu ba sai bayan yaƙin Khaibara, shekara ta 6 bayan hijira. Kaga zaman Makka kan dama zaman bala'i ne, ba a maganar shi. Aka gudu aka taho Madina, sai da aka yi shekara 6 a cikin masifa da tsananin rayuwa. Annabi na ta ba su haƙuri, kuyi haƙuri, kuyi haƙuri. Ya ce har sai da aka yi shekara 6 ana cikin yunwa. Shine kanan nasu majhudi, ya ce sahabbai sun kasance, shine annas majhudina, aljahadu shine almashaqqatu, wahala kenan, wal usratu da kuma tsanani, wal usru. Yace sun kasance majhudi, yalbasuna sufa, suna sanya kaya wanda kashi da asuf, shine gashin dabbobi, wa min aswafiha wa ubariha wa sha'ariha asathan wa mata'an ila hin. Al aswaf jam'in na asuf, asuf shine gashin dabbobi da shi suke kaya, shi suke sawa. Babu kuɗin da za a yi kaya na auduga sai dai na gashi. Wa ya'maluna ala zuhurihim, kuma suna aiki da kansu, suna ɗaukan kaya, suna dako, suna noma, suna wane ne, shine ala zuhuri, da kansu suke aiki. Wannan je faskare, wannan je kaza, haka sahabbai fuska rayu. Dan Allah, Allah baya son su? Ba wanda ke kin su ma sai munafiki. Haka annabi ya faɗa cikin hadisi, ya ce ba mai kin ku sai munafiki, ba mai son ku sai mai imani. Allah ƙara mana son sahabbai. Sayyidina Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, kaga yana daga cikin wanda ake attacking ɗin shi cikin sahabbai. A lokacin da ya musulunta, babarsa tana rayu, mahaifiyarsa, ya shiga damuwa, ta ƙi ta musulunta. Ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ina, ta ƙi. Ya zo gaya annabi, ya Rasulallah alaihi salatu wassalam, ga mahaifiyata ta ƙi ta musulunta. Ya ce ud'ullah an yahdiyaha, ka roƙa mi Allah, Allah ya shirye ta, ta gane musulunci. Annabi ya ce Allahumma hadi umma Abi Huraira, ya Allah ka shirye da mamar Abu Huraira. Abu Huraira ya zauna yana jira ayi addu'a, bai sa an gama ba. Ayi addu'a ba aka ce an gama ai. Kalma ɗaya tak annabi, Allahumma hadi umma Abi Huraira, shikenan an gama. Abu Huraira ya tashi ya tafi, na ta wannan addu'an ba salati annabi 10 ba ya laɗi 11. Cikin kalma ɗaya an gama. Ita addu'a ƙarfin imanin ka ke sa ta karɓi da wuri. Musan wannan abin da kyau. Ƙarfin yaƙininka da Allah shi ke sa addu'a ta karɓu. Akwai wanda zai addu'a sau ɗaya, kai kai sau 100 a karɓi nashi. Dama kana yi kana shakku. Yaƙini shi Allah ke so. A lokacin da ka sakankan cewa Allah gaba ɗaya ka sallama mishi, shi sai ya karɓi aikin. Amma lokacin da baka yadda ba sai ya barka da dabaranka. In za mu yi addu'a mu yi shi da yaƙini, sai Allah ya karɓa. Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqinu. Yanda mutuwa take tabbas, to haka kai samu yaƙini da Allah. Al-yaqinin can kaga mutuwa ne, ba wanda ke shakkan zai mutu ai. Yanda ka yadda zaka mutu, to ka yadda Allah zai yi. Abin da ake buƙata kenan. Da ya koma gida ya samu ta musulunta. Ya ce ya koma gida ya samu har ita kaɗai ta musulunta. Kafin ma ya zo ta musulunta kawai sai dai samu tana kalmar shahada. To sai ya sake dawowa saboda farin ciki, shine mahallin shahid. Ya ce ya Rasulullahi, mama na ta musulunta, ina zuwa gida na samu ta shiga musulunci. Ya ce me kake so bayan wannan? In ce ya Rasulullahi, ka min addu'a da ni da ita, Allah ya sa mana son duk wani mai imani. In dai mutum mai imani ne, mu ji muna son shi. Kuma ya Allah ka sa duk wani mai imani na gaskiya shi ma ya je na son mu. Annabi ce ya Allah ka sanya Abu Hurairah da babarsa ƙaunan mummunai. Allah ka sanya mummunai ƙaunan Abu Hurairah da babarsa. To shi sa malaman hadisi suka ce da kaji wani na zagin Abu Hurairah ka ce Ina fata an gane. Kai shaku kawai. Da kaji mutum na ƙauna Abu Hurairah radiyallahu anhu, ka ce wannan ya shiga wancan addu'a. Abu ne a fili kamar rana lokacin azhar. Allah ƙara mana ƙaunar sahabbai. To sai ke cewa ya'maluna ala zuhurihim, suna aiki a gadon bayansu, akan kansu, suna shan wahala. Wa kana masjiduhum dayyiqan, kuma masallacin nasu ɗan ƙarami ne, masallacin Madina din. Idan ka je masallacin Annabi alaihi salatu wassalam, a nuna maka iya inda masallacin yake, inda Annabi ya shata, wani na ɗan kaɗan. Kai kalli girman gidan shi ma mana, iya wannan gumfa inda aka kewaye ɗin nan ne gidan. Duk wannan mata taran a nan suka rayu. Inda Annabi na son manshin da an mishi, wanda ya fi na sarkin Dubai da na sarkin Qatar da na sarkin Saudiya duk a haɗa, a ce bai kai girman falasin Annabi ba, amma a ɗan ƙaramin gida rayu. Kuma daga wannan gidan haske ya haska duniya gaba ɗaya. Ba manya-manyan gidaje ba. To sai ce wa kana masjiduhum dayyiqan, masallaci ne mai kunci, muqaribas saqafi, kuma rufin masallacin ma ƙasa ƙasa yake. A nuna maka kunci sosai, da in ba a ɗaga gini ba dole rufi zai ƙasa. Kaga matsala na biyu kenan, ga masallacin yana da kunci kuma rufin yayi ƙasa. Sai ce inna ma huwa arishun, ya ce ai masallacin, rufin masallacin ya kasance arishun, kaman an yi shi ne da abin nan ɗin dabino, reshen dabino za a ce. Ka san dabino shi ba ganye ba ne ai, ya sunan shi da Hausa? Tankan dabino, shukura. To ka san ana tattara shi a rumfa da shi, to da shi fa aka rufe masallacin Annabi alaihi salatu wassalam, da shi aka ainihin yi rumfan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya sa wani lokacin aka yi ruwa mai ƙarfi, mamakon ruwan sama, masallacin yana jikewa. Da tankan dabino shine, ba POP, ba fankoki, ba AC, ba sola, haka babu, alaihi salatu wassalam. Amma duk da haka fa dutse ya kalle shi ya ce in kana so na zamo maka zinari, warawadarhu aljibal shimmu min zahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami. Annabi ce baya buƙata. To sai ya ce inna ma huwa arishun. Kalman al'arishu shine duk abin da zai lulluɓe ka, duk abin da zai rufe ka nake nufi, rumfa. Shi yasa sai a ce ma'arush, shukan da take yaɗo. Wa huwa alladhi ansha'a jannatin ma'arushatin wa ghayr ma'arushatin. Al-ma'arush shine shukan da ke yaɗuwa, ghayr ma'arush wanda yake miƙewa, wanda ba yaɗuwa yake ba. To shine ce inna ma huwa arishun, ainihin rumfan masallacin ko rufin masallacin an yi shi ne da ainihin tankan dabino. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi yawmin haru, ya ce wata ran an cika masallacin ran Juma'a, Annabi ya fito alaihi salatu wassalam a wuni ne mai zafi, ana tsananin zafin rana. Wa ariqan nasu, mutane kuma sun yi zufa. Kuma kar ka manta, waɗansu daga ƙodago suka taho, waɗansu daga gona, waɗansu daga kaza, wani ya yi faskare, kuma kayan da ke jikinsu ainihin kaya ne na gashi. Sai ce wa ariƙan nasu, mutane sun yi zufa, fi zalika sufi, a cikin wannan kayan nasu na asuf wanda aka yi shi da gashi. Yace hatta sarar minhum riyahun, har sai da wata iska mara daɗi, irin nasty smelling ɗin nan, bad odor, yana tasowa a cikin masallacin. In an ce tsara shine tsara, tsarat ai tsarat kenan, abin da ke yaɗuwa kamar da kamshi ko wari yake ya tashi. To sai ce har sai da iska arriyahu ɗin nan, suka ce arrihu wacce take alkariha, iska mara daɗi ta tashi. Aza bi zalika ba'dhum ba'dha, Su kansu sashin su ya cutar da sashi. Da akwai waɗanda sun yi wanka suka taho, wani daga gida ya fito, wani ya koma ya yi wanka, akwai waɗanda ko ba samu sun yi ba. To kaga waɗanda ba su suke da wannan ba za a cutar da su. Shine wa adha ba'dhum ba'dha. Falamma wajada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama tilka riha, a lokacin da annabi shi ma ya ji wannan iska mara daɗin ya taso ya bugo shi, kala, sai annabi ya ce, ayyuhan nas, ya ku mutane, idza kana hadha al-yawma, idan ya kasance rana irin wannan ta juma'a, faghtasilu, ku yi wanka, kowa ya koma gida ya wanka. Wal yamassa ahadukum afdal ma yajidu min duhnihi, wal yamassa ahadukum, ɗayan ku ya shafa afdala ma yajidu min duhnihi, man da yake da shi mafi tsada, mafi falala, adduhun shine man shafawa, wa tibihi, ya kuma shafa turaren shi mai kamshi wanda yake mafi falala. Saboda me? Kar a zo ana cutar da mutane a cikin masallaci. Shi yasa baya daga cikin sunna ka zo masallaci daga daga, dole zaka cutar da wasu mutane. Qala Ibn Abbas, Abdullahi bin Abbas ya ce, thumma jaa Allahu bil khairi, ana nan ana nan Allah sai zo da alkhairi, ya buɗe wa sahabbai, aka ɗan samu rufin asiri. Wa labisu ghaira sufi, suka dinga sanya kaya wanda ba wanda aka yi shi da wannan a asuf ɗin ba, ya suka koma suna sanya kaya na auduga. Waqful amala, kuma ya zama ba sa ma aiki sosai, sun samu alkhairi, suna da masu musu aiki, akwai bayi wanda suna aiki ana biyan su. Waqful amala kenan. Sai ce wa wusi'a masjiduhum, aka ga kuma aka yalwata masallaci, tunda an fara daga lokacin Sayyidina Umar al-Khattab zuwa mulkin Umar bin Abdul Aziz, aka dinga fada da masallaci, kuma har yau kullum fada da masallacin Madina ake da masallacin Harami. Kaga masallaci aka har bayan baki a yanzu duk masallaci. To shine ya ce wa wusi'a masjiduhum, aka kuma yalwata masallacin nasu. Wa dhahaba ba'd alladhi kana yu'dhi ba'dahum ba'dha, sashin su dake cutar da sashin wannan abun sai ya kau min al'araqi, na wannan zufan da suke haɗawa wanda yake ba da ainihin iska mara daɗi. Saboda an samu yalwa, ana sa kaya na auduga, kaya mai kyau, ana sa turare, bi ma'ana an samu rufin asiri. Sai malamai suka ce me dan Abbas ke nufi da wannan magana? Ban gane ko kun gane ba. Menene hikiman kawo wannan maganan ta ƙarshe? Suka ce tunda ya ba da wancan amsan kuma ya ba da labarin kunci da ake ciki, ya kuma ba da wannan labarin ga abin da ya faru daga baya, akwai saƙon da yake so ya isa. Kun fahimci fikihun abu? Shi za mu karanta sati mai zuwa insha Allah. Tun da sun ce min lokaci yayi. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu.